A yau bidiyon mu zai nuna wasu muhimman application guda uku da ya kamata duk mai amfani da waya Android ya mallake su. Na uku is very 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 simple. Yan uwa, assalamu alaikum. A ci gaba da kawo muku muhimman application da wannan channel ta Mubaraki TV take yi. Yau insha Allah za mu bayanin wannan application din da wannan na ukun su ga duk mai amfani da YouTube ba zai so ya iya goge shi ba. Idan yau ne farkon zuwan ka wannan channel din, kada ka manta da yi mana like, share da subscribe, wato s'abonner. Daga bisani ka danna alamar kararrawa ta yadda daga mun saki sabon bidiyo za a sanar da kai. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon.
To yan uwa, application na farko da za mu fara bayani a wannan bidiyo shine Image to PDF. Kamar kullum, kamar yadda muka saba, za mu shiga cikin Play Store ɗinmu na wayanmu kamar haka. Sai mu rubuta Image to PDF. Mu yi searching. In muka searching za mu gansu da yawa, sun fi guda 100. Ka gane wanda za mu yi bayani wannan ne. Misali, in ka taba shi kamar haka, kai zai ce maka install. Mu mun riga mun yi install, don haka zai ce mana open. Idan muka buɗe shi kamar haka, fuska ta farko zai kawo mana ita haka. Wannan application ɗin zai baka dama ka sanja hotonka zuwa PDF. Bayan ka sanja hotonka zuwa PDF, za ka samu damar turawa abokinka a Facebook ko WhatsApp ko makamancin haka. Sannan wannan application ɗin zai baka dama ka saka wa hoton da ka tura wa mutum security, wato password. Babu wanda zai gani sai wannan mutumin. In na ga dama zan iya bugawa na waya na ce zan turo maka hoto ta WhatsApp ɗin wane, na sa mai security ko kuma na sa mai password 1 zuwa 5. In ka karɓi wayarsa, kawai ka danna 1 zuwa 5 ka ga abin da na turo maka, shikenan. Wannan abun yana da matukan muhimmanci a wannan application ɗin. Ga wata alama nan ta plus, ko kuma na ce ga wata alama nan ta tarawa, ita za ka fara taɓawa a nan in ka shigo. Idan ka taɓa wannan alamar kyamara ce, ba ita za mu yi bayani a kai ba. Wannan alamar ta sama ita ce in ka danna zai kai ka ga cikin wayarka, ka ga hotunan ka baki ɗaya na cikin waya. Misali, in muka danna zai nuna mana dukkan hotunan da suke cikin wayanmu. Folder folder zai biya nuna mana. Duk hoton da muke son mu ɗauka mai aiki, za mu iya ɗauka duk yadda muka ga dama. Misali, mu muna so mu ɗauki wannan hoton misali. Akan misali, kana taɓa hoton zai kawo maka waɗannan abubuwan guda biyu. Zai ce ma add image, zai ce ma convert to PDF. To waɗannan abubuwan, in kana so ka ɗauki sama da guda ɗaya, shine wajen da za ka danna alamar tarawa, wato add image. Convert to PDF kuma za ka mai da shi zuwa me? Zuwa PDF. In kana so ka ƙara wa hotonka girma ko kuma ka tsuke shi yayin da kake so ka tura ma wani, za ka iya taɓa shi kamar haka. Misali, kun ga ka ɗan daɗa mai girma kamar haka. Da zaran ka gama, za ka iya ɗan yin baya kamar haka, sai ka zo nan ka ce convert to PDF, wato ya mayar maka shi PDF. Me yasa ake so ya koma zuwa PDF? Wasu lokutan za ka tura hoto a WhatsApp da haske, amma kana turawa za ka ga hasken ya ragu, kiliyarsa babu gaba ɗaya. To in kai amfani da wannan application ɗin ya koma PDF, zai tafi a ainihin haskensa yadda aka ɗauke shi a kyamara ba tare da wani canje-canje da za ka samu a hotonka ba. In muka taɓa wannan convert to PDF ɗin kamar haka, to da yake wannan application ɗin ba na kuɗi ba ne ba, dole sai mun yi haƙuri da talluka da yake kawo mana. Muna ɗan jiran tallan zai goce ba tare da daɗewa ba. To fuska ta biyu wadda zai kawo maka, zai ce ka rubuta sunan wannan hoton da zaka tura. Misali zan sa mai suna kamar haka. In na sa mai, idan ina son size ɗin hoton ya fita a wani size na daban, zan iya taɓa shi a nan, amma ni a haka nake son hoto na ya tafi. Idan ina so na rage mai clear ko na rage mai haske ya tafi A matsakaici. Zan taɓa nan, ga medium nan, matsakaici. In kuma ina so ya tafi da haskensa, zan bar shi a high kamar haka. Idan kuma ina so in sa mai password, wannan shi yake da muhimmanci a wannan fuska, zan taɓa nan zaɓi na ƙarshe, secure PDF. Kana taɓawa haka, zai baka inda za ka sa lambobin da kake so. Kamar yadda muka faɗa a baya, mu za mu saka 123450. Ga wajen save a nan, zan dawo gefen hannuna na dama, daga sama a rubuta save. Ina danna save, shikenan, hotona gashi, sunan da muka sa mai, hotona ya yi saving. To ina so na tura ma wani. Wanda nake so na tura ma, ba na son wani ya gani sai shi ɗin. Da fari zan danne shi haka. In na danne shi, zai bani dama ko in kwafa, ko in goge shi, ko in tura. Kamar yadda aka san wannan alama a kullum, alama ce wadda za ta baka dama ka tura hotunanka duk inda kake so. Muna taɓa shi kamar haka. Mu WhatsApp muke son mu tura wannan hoton, ba Xender ba ko Bluetooth ko wani abu. Gashi za mu danna just once, zai kai mu WhatsApp kai tsaye. Sai nake son na tura ma wannan hoton. Ina taɓa kansa kamar haka, zai tafi. To kun ga ya tafi, ya tafi. To kun ga ya tafi a kalar PDF, bai tafi a kalar hoto ba. Kun ga yayin da na buɗe wannan hoton, ku tsaya ku ga me zai bayyana in na buɗe wannan PDF ɗin. Ina buɗe shi, me ya tambaye ni? Ya tambaye ni in saka password. To tuni dama na gayawa wanda zan turo wannan hoton password ɗin da zai saka. Idan na saka password ɗin da ba daidai ba, misali kamar haka, zai ce min ba haka ba ne ba, sai dai in saka password ɗin da ya gaya min. Ina saka shi 123450 kamar yadda muka saka, na danna OK. Hotonmu zai buɗe normal ba tare da ɓata lokaci ba.
Sai application na biyu da za mu nuna shine mai suna Facebook Video Downloader. Kamar kullum muna shiga cikin Play Store na wayanmu, mu rubuta misali Facebook Video Downloader.
Shi ma wannan application ɗin zaka gan shi da yawa, sama da guda 100, wanda za mu yi bayaninsa gashi nan. Wannan an sa mai 2020, ba na ɗaya, biyu, na uku. Idan muka buɗe shi kamar haka, wannan application ɗin yana ba mu dama mu ɗauko duk bidiyon da muke so a Facebook domin mu yi saving ɗinsa a cikin wayarmu, mu dinga amfani da shi a duk lokacin da muka ga dama. Da fara abin da za ka yi in ka shiga cikin Facebook application ɗinka kamar haka. Kana tsaka da yin Facebook, kawai sai ka ga bidiyon da ya burge ka a ciki, kana so to wannan bidiyon ya dawo kan wayarka kai saving ɗinsa, ba wai ka bar shi a cikin Facebook ɗinka ba. Abin da kawai za ka yi, wannan alamomin ga su nan, alamomin nan guda uku, wannan alamomin guda uku su za ka taɓa. Za ka tafi can zaɓi na ƙarshe inda aka rubuta copy link. Kana danna copy link, ba ruwanka, za ka fita daga cikin Facebook, sai ka shigo cikin application ɗinka, wato Facebook Video Downloader. Gashi nan. Kana shigowa cikin application ɗinka, ga inda aka rubuta URL. In ka taɓa shi kamar haka, zai baka wata 'yar ƙofa wadda za ka saka wannan abin da ka kwafo na wannan bidiyon. Kana dannewa haka, zai rubuta maka paste. In ka danne hannunka, kana saka paste, ga a gefe ya sa ma download. Kawai kana taɓa downloading, zai ce maka zai ɗauko maka shi da clear sosai da sosai, ko kuma kawai zai ɗauko maka bidiyon. Mu za mu taɓa wannan, shi muke so. Muna taɓa wannan haka, bidiyon mu zai fara downloading. Duk da cewa application ɗin ba na kuɗi ba ne, suna kawo mana tallulluka, dole sai mun yi haƙuri. Kana taɓa downloading, in kana so ka ga tafiyar downloading ɗinka, ga wajen download haka. Kun ga bidiyon yadda yake tafiya.
Yana gama tafiya ba tare da ɓata lokaci ba, in ka shiga cikin gallery ɗin wayarka, wannan bidiyon ya sauka, baka da matsala. Sai application na ƙarshe, wato mai matuƙar sauƙi kuma mai matuƙar amfani ga masu kallon YouTube. Kamar kullum dai za mu shiga Play Store ɗin wayanmu, mu rubuta sunansa haka, sunansa YT Mini, YT Mini. Gashi nan kai tsaye ma ya fito mana a nan. Kai zai gaya maka install. Kun ga wannan application ɗin, saboda matuƙar muhimmancin, sama da mutum miliyan 1 ne suke amfani da shi, suka ɗauko shi suke yin amfani da shi. Zai kawo mana wannan fuska. Wannan application ɗin amfaninsa zai baka dama kai ma abocin kallon YouTube ka dinga kallon YouTube sannan kana yin wani abun. Wannan in kana so ka mai da saƙonka ta WhatsApp, zai baka dama kana yin WhatsApp ɗinka ko Facebook, sannan kuma bidiyon ka na YouTube yana ci gaba da tafiya. Misali, in muka gwada wani abu a nan, misali ga wani bidiyo, kun ga misali na taɓa wannan bidiyon, sai aka yi min message a cikin WhatsApp ɗina, ina so na mayar, kuma ba na so na katse kallon wannan bidiyon ko kuma na katse jinsa. Kawai abin da zan zo na yi, gashi nan a rubuta background, kawai ina taɓa nan, kun ga zan iya yawo da shi duk inda nake so ba tare da ya tsaya ba, har na shiga cikin WhatsApp ɗina. Misali kamar haka, salam. In na gama maida mai saƙona, ina so na shiga wani abun na daban. Ko Xender ce ko wani abu ko ma dai me nake so. Daga misali ina so na koma kan abuna, kawai zan taɓa shi na koma na ci gaba da kallon YouTube ina. Wannan application ɗin yana da matuƙar sauƙi, sannan yana da matuƙar amfani ga masu kallon YouTube su ci gaba da kallon YouTube ɗinsu ba tare da sun katse ba. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu.